Mutuwa shi ake kira mutuwa. In kuma ka ce mutuwa gayanta, to ita mutuwa ai aiki ne, kamar yanzu ka ce yunwa.
Haka ne.
Akwai wani abu wanda zaka gwada ka ce kaga yunwa nan zanne?
A'a.
Ko a ce miƙo man yunwa? Ashe ita ma mutuwa ba wani abu ne za ka gani a ce kaga mutuwa, mala'ika mutuwa ai shine mutuwa. To ga ya mana laihin da mala'ika mutuwa za a yanka shi.
Ƙwarai ku. Yanka ma azaba ce ai.
Na farko shi mala'ika sai da aka gaya maka su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum. Mala'iku ba su saba ma Allah abin da ya umarce su. Kuma la yazbiqunahu bil qawli, ba su rigan Allah ga magana, ba sa sabo. To tunda ba su yin sabo, kuma Allah ya ce la yazlimu misqala zarra, shi bai zalunci daidai da ƙwayar zarra. To ya za a yi shi kuma mala'ika bayan ma an gama hisabi har an kai yan wuta wuta, an kai yan aljanna aljanna ta ƙare, sannan kuma a kamo shi a zo a yanka shi?
To.
A wace aya?
Tatsuniya ce. Tatsuniya ce.
Kaga dai ƙaryata ayoyin nan ne ƙarar, tunda an ce la ya'suna Allah ma amara, su mala'iku ba sa saba wa Allah kwata kwata abin da Allah ya umarce su. Amma yanzu da ka je wurin marwaita hadisi sai
Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata, Ubangiji ka ba mu ikon ƙaurace masa. Yahaya Sarkin Taɓargaza, yau mun ci karo da wannan bidiyo nashi da ya kawo, ya kutsa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake bayani akan wani al'amari da zai faru ranar gobe alkiyama. Ya haɗa masussuka bisa al'ada yadda ya saba kutse cikin maganganun manzon Allah, ya ɗauke su ya musu isgilanci, ya ƙaryata su, sannan kuma ya jefa kokwanto cikin zukatan al'ummar musulmi. Ya kawo hadisin ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa bayan an gama hisabi, 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Da a zo da mutuwa a yanka ta, a nuna wa 'yan aljanna cewa dawwama za ku yi bila mautin, ba tare da mutuwa ba. Haka 'yan wuta su ma a nuna musu cewa zama za su yi ba tare da mutuwa ba. Don a tabbatar wa kowanne daga cikinsu cewa mutuwan nan da kuka saba jinta ko kuka ɗanɗane ta a cikin duniya, da wannan mutuwa ga ta nan an yanka ta, ba za ku ci karo da ita ba a cikin wannan rayuwa da kuka tsinci kanku a ciki. Ya haɗa masussuka ya ƙaryata wannan hadisi, ba ma wannan hadisi ba ma da dukkanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kuma jefa wasu ƙalubale ga al'ummar musulmi, wanda insha Allah za mu bi ta kan wannan ƙalubale, sannan kuma mu warware wannan shubuha nashi da izinin Allah, kuma za mu taƙaita ne cikin Alkur'ani mai girma kaɗai domin ba shi amsa. Da farko abin da za mu mai da hankali zuwa gare shi shine tashin alkiyama al'amari ne na gaibu, wato abu ne wanda bai faru ba, amma Ubangiji subhanahu wata'ala zai kasantar da shi nan gaba. To duk da cewa al'amari ne na gaibu, Allah Ubangiji shi ya barwa kansa sani, to amma wani lokaci yakan tsinkayar da annabi cikin annabawan Allah, ya tsinkayar da manzo cikin manzanni al'amuran da suka shafi gaibu. Ubangiji subhanahu wata'ala ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibu, baya bayyana gaibunsa ga wani illa man irtada min rasulin, sai kaɗai wanda Ubangiji ya nuna yardansa daga cikin manzanni. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, domin shi yana samun gaba ta gare shi da kuma baya gare shi, yana samun wato tsaro har zuwa lokacin da wannan labari na gaibu zai isko zuwa gare shi. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, wa ma kana lahu liyutli'akum alal ghaibi, ba zai yi Ubangiji ya tsinkayar da ku ya sanar da ku wasu al'amuran gaibu ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Ubangiji yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama ya sanar da shi wasu al'amura na gaibu. Kamar haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sanar da shi wasu al'amura na gaibu, musamman gaibun da suke da alaka da tashin alkiyama. Idan kuma ya sanar da manzon Allah, to a matsayinsa na ma'aiki yakan sanar da al'ummar da aka aiko shi zuwa gare su, su ne al'ummarsa, al'ummar musulmi. A irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin abin da zai faru, kuma ga hadisin ya tabbata, amma ya haɗa masa suka ya ɗauko hadisin ya ƙaryata shi. Magana ce na cewa za a dawwama babu mutuwa, za a rasar da mutuwa bayan an gama hisabi, 'yan wuta suna cikin wuta, 'yan aljanna suna cikin gidan aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa ba sa mutuwa a cikin gidan wuta, hakanan ba sa mutuwa a gidan aljanna. Allah ya ce 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna za su ce afama nahnu bimayyitin, yanzu mu fa ba za mu mutu ba, illa mautatan al'ula, sai mutuwar mu nan da muka yi ta farko, wa ma nahnu bimu'azzibin, kuma mu wa ma nahnu bimu'azzibin, mu ba za a yi wa azaba ba. Sai su ce inna hadha lahu al-fawz al-azim, lalle wannan rabo ne mai girma, in ji 'yan aljanna. Allah ya tabbatar da cewa 'yan aljanna in sun shiga babu mutuwa, za a rasar da mutuwa, ba za su ci karo da mutuwa ba in ban da mutuwan sunan da suka iske ta a gidan duniya. Haka su ma 'yan wutar jahannama Allah ya tabbatar musu cewa babu mutuwa, za a ɗauke musu mutuwa.
Allah ya ce yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Suna kwankwaɗan azaba na wutar jahannama, wani ruwa ne mai tsananin zafi, wani ruwa ne wanda Allah ya kira shi sadid, ruwa wanda ke fitowa daga farjin 'yan wutar jahannama. Za a ba su ya tajarra'uhu, yana kwankwadar wannan ruwa, wala yakadu yusighuhu, ba zai iya shanye wannan ruwa ko ya haɗe wannan ruwa ba. Allah ya ce wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Yanayi na mutuwa zai zo masa ta ko ina, amma Ubangiji ce wa ma huwa bimayyit, shi din ba zai mutu ba. Haka nan Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Taha, Allah ya ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Lallai yadda al'amarin yake, dukkan wanda ya zo ubangijinsa yana mai aikata miyagun ayyuka, Allah ce fa inna lahu jahannam, to shi yana da wutar jahannama, la yamutu fiha wala yahya, ba zai mutu a cikin wutar jahannama ba kuma ba zai rayu ba rayuwa ingantacciya. Haka ya faɗa a cikin suratul A'la, Allah ce thumma la yamutu fiha wala yahya. Dan adam idan ya shiga cikin wutar jahannama, la yamutu fiha, ba zai mutu a cikin wutar jahannama ba, wala yahya, kuma ba zai rayu ba. Ya haɗa masussuka ya ji maganar yanka, sai ya zaton cewa kawai za a yi haka ne don a azabtar da ita ko shi kansa mala'ikan mutuwa. Amma ya kasa fahimtar cewa alƙawarin Allah ne ya gaskata akan wannan ɗan tahaliki, akan wannan halitta, wato shine mala'ikan mutuwa. Wataƙila wani zai ce wani alƙawarin Allah ne da Allah ya yi akan mala'ikan mutuwa? A'a, ba akan mala'ikan mutuwa kaɗai ba, akan dukkanin halittu. Dukkan wani mai amsa sunan halitta wanda aka halicce shi, wanda ya zamanto abin halitta ne, Allah ne ya halicce shi, to Allah ya yi wani alƙawari a kansa. Alƙawarin da Allah ya yi akan wannan ko kowane halitta shine kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Allah ya ce kullu man, wato Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, inji Ubangiji subhanahu wataala. Haka nan Ubangiji ya faɗa cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai da ka sani zai mutu illa wajhahu, in ban da fuskar Ubangiji subhanahu wataala. Mala'ikan mutuwa ɗaya ne daga cikin annafsu da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Hakanan kuma Ubangiji subhanahu wataala da ya ce kullu shay'in halikun, mala'ikan mutuwa yana shiga ƙarƙashin kullu shay'in halikun, zai halaka, wato zai mutu, illa wajahahu, in ban da fuskar Ubangiji subhanahu wataala. Allah kaɗai shine zati dawwamamme wanda mutuwa ba ta riskarsa, kamar yadda Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayye wannan da baya mutuwa. Da a ce mala'ikan mutuwa ba zai mutu ba, to da shi ma za a kwatanta shi da Ubangiji kenan subhanahu wataala. Don haka alƙawarin Allah ne ya tabbata akan mala'ikan mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da al'ummarsa yadda mala'ikan mutuwa shi ma zai ɗanɗani mutuwa kamar yadda Allah ya alƙawari a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya haɗa masussuka ya jefa tambaya, ya ce wai wani laifi mala'ikan mutuwa ya yi, kasancewar mala'ika la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah abinda Allah ya umarce su kuma suna aikata abinda Ubangiji ya umarce su. Don haka shi yana ganin in aka yi haka an zalunci mala'ikan mutuwa. A'a, ba a zalunci mala'ikan mutuwa ba, sai dai mala'ikan mutuwa dole ya zamanto mai sallamawa ga hukuncin Allah subhanahu wataala. Allah shi ke aikata abin da ya ga dama ga halittunsa, shi ne ke da cikakken iko ya yi abin da ya ga dama akan dukkanin halittunsa, ba wai da sunan azaba ba, ko ba wai da sunan hukunci ba, domin shi ne ya samar da su kuma shi yake da cikakken iko a kansu. Idan muka ɗauki wannan fikira da wannan tunani na Yahaya ɗan Masussuka, to lallai za mu yi zaton cewa wata rana Yahaya ɗan Masussuka zai jefa ƙalubale ga Ubangiji subhanahu wataala. Domin mun samu a cikin Alkur'ani akwai wasu halittu Allah ya yi musu wani irin abu wanda idan muka ɗauki tunani irin na Yahaya ɗan Masussuka, to ma iya cewa lallai Yahaya ɗan Masussuka zai iya jefa tambaya ga Ubangiji subhanahu wataala. Mu ɗauki misali sama, Allah ya ce sama za a kikketa ta. Allah ce idan sama'un shaqqat, yayin da sama ta tsatsage, Allah ne zai tsatsagar da ita. Don haka Yahaya ɗan Masussuka ashe zai iya tambayar Ubangiji subhanahu wataala cewa laifin mai sama ta yi Allah Ubangiji zai kikketa ta. Hakanan Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Haqqa, Allah ce humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Allah ce za a ɗauki ƙasa wal jibalu da duwatsu fadukkata dakkatan wahida, a nike su nikewa ɗaya, inji Ubangiji subhanahu wataala. Don haka a tunani irin na Yahaya ɗan Masussuka, wata rana zai iya kallon wannan aya ya jefa wa Allah tambaya cewa Allah menene laifin duwatsu da kuma laifin ƙasa da za a nike su nikewa guda. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ga wata aya nan, ayoyi guda biyu wanda za su ƙara bayyana mana cewa akwai ma wasu halittu da Allah Ubangiji zai saka su a cikin wutar jahannama, wanda waɗannan halittu Allah bai ba su umarni ko hani ba, ba su daga cikin halittun da Allah ya ɗora musu wani umarni ko hani na su bi ko kokar su yi. Allah ya faɗa cewa wa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ku ba ku aikata ba, wato lokacin da ya jefa ƙalubale ga al'umma waɗanda suke karyata Alƙur'ani. Allah ya ce idan ba ku aikata ba, walan taf'alu, ba za ku taɓa aikatawa ba, Wato idan ba ku kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani ba, ku sani ba za ku taɓa kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani ba. Kawai fattakun nara, ku ji wato fattakun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nasu, wanda makamashin wannan wuta su ne mutane. Sai Ubangiji ce wal hijara, da kuma duwatsu, inji Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce uiddat lil kafirina, an tanade su ne don kafirai, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wataƙila ya haɗa masussuka da wannan aya da aya da za mu kawo nan gaba zai iya jefa wa Allah ƙalubale, ya ce ya Allah, laifin me waɗannan duwatsu suka yi kasa su a cikin wutar jahannama? Haka Ubangiji ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda suka yi imani ku tsare kawunanku da na iyalanku daga faɗawa wace irin wuta, wanda wannan wuta wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta su ne mutane da kuma duwatsu. A nan ma Allah ya tabbatar mana cewa duwatsu suna cikin wutar jahannama. To don haka muna tunanin ya haɗa masussuka wata rana akwai fargaba zai iya jefa ƙalubale ga Ubangiji subhanahu wataala bisa wannan tunani irin nashi, ya ce ya Allah, tana wato azaba da kake wa duwatsu a bisa wani laifi suka aikata, me kace su yi ba su yi ba, me kace su bari ba su bari ba, da ka shigar da su cikin wutar jahannama. Ba ma haka ba ma, nan gaba kaga ya haɗa masussuka zai zo da wata tunani kenan, duba da wannan kalma da ta fito daga bakinsa, zai ce laifin mai mutane suka yi Ubangiji yake karɓar rayuwarsu. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Ɗanɗanon mutuwa ba shi da alaka da wani laifi da kai ko wani azaba da Allah yake maka. Mutuwa alƙawari ce da Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta akan kowace halitta. Da haka ashe ya haɗa masussuka zai iya jefa tambaya ga Ubangiji ya ce ya Allah, laifin mai mutane suka yi, musamman mutanen kirki har annabawa, ka ɗauki rayuwarsu ka ɗanɗana musu mutuwa. Abin da zai sa kuma ya haɗa masu suka yi wannan tunani shine rashin yadda da cewa Allah mai iko ne akan bisa dukkan komai, yana iya sarrafa komai, yana iya aikata komai akan halittunsa subhanahu wata'ala, domin mallakansa ne, shi yake yin yadda ya ga dama da su. Baya ga haka, a cikin suratul Zumar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa nufiqa fis suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Sai Allah ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, dukkanin halittun da suke sama da halittun da suke cikin ƙasa Allah ce za su suma illa man sha Allah, sai wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya togace. Ashe ya haɗa masussuka zai iya tambayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya Allah, halittun da suke sama menene laifinsu da zaka sumar da su? Haka nan halittun da suke ƙasa gaba ɗaya, ai ba mutane ne da aljanu kaɗai ba, akwai dabbobi. Gashi kuma Ubangiji ya ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, ya nuna cewa hatta su ma dabbobin za su suma. Ashe ya haɗa masussuka zai iya tambayar Ubangiji subhanahu wataala cewa laifin me suka yi waɗannan halittu duka na sama da na ƙasa Allah zaka sumar da su. Da haka abin da muke nuna maka shine Allah yana aikata abin da ya ga dama ga bayinsa gaba ɗaya, kuma babu mai tambayarsa, babu mai sa shi, babu mai hana shi. Yayi wa kansa yabo, Allah shine fa'alul lima yurid, kuma inna Allah yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama, domin la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alun, babu wani wanda zai tambayi Ubangiji akan me yasa ya aikata kaza, amma su bayi Ubangiji yana tambayar su. Don haka wannan hadisi da ya haɗa masu suka ya ɗauko yake ƙaryatawa cewa laifin me yayi shi mala'ikan mutuwa da za a yanka shi, sai mu ce maka babu laifin da yayi, kawai ya shiga ƙarƙashin ikon Ubangiji ne subhanahu wataala, ya aikata abin da ya ga dama da shi, kuma babu mai tambayar Ubangiji bisa abin da ya aikata. Mu ala kullum muna imani da abin da Allah ya faɗa, muna imani da abin da manzon Allah ya faɗa ba tare da kokonto ba. Yadda Allah ya ba da labari haka abin yake, haka nan yadda manzon Allah ya ba da labari haka abin yake. Kuma wannan shine cikar imani, shine cikar da zai sa mutum ya zamanto mumini, ya tsira, ya kuɓuta daga azabar Allah ranar gobe alkiyama. Kai kuma da kake cikin kokonto, kake ƙoƙarin ka ɗora mutane bisa shakka da kokonto cikin addini, to Ubangiji subhanahu wataala ya isar mana daga sharrinka. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Za mu rufe da addu'a da muka saba yi. Muna wannan addu'a ne don mu tabbatar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala bai zalunci bawa ba. Allah ya yi bayani filla filla daki daki, amma dukkan wanda ya zaɓar wa kansa bata, to wannan sai mu taimaka masa da addu'a. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala dukkan wanda yake kan daidai tsakaninmu da ya dan masussuka, duk wanda yake kan tafarki da Allah yake so, wanda yake kan tafarki da manzon Allah ya dora al'ummarsa a kai, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka haskaka rayuwarsa, Allah ka yi masa kyakkyawan ƙarshe. Dukkan wanda yake ƙoƙari ya saba wa tafarkin da manzon Allah ya zo da shi, ya Allah muna roƙonka Allah ka yi masa mummunan ƙarshe, Allah ka wulaƙanta shi, Ubangiji ka sanya shi ya zamanto abin duba, ya zamanto aya ga 'yan baya. Ya Allah muna roƙonka Allah ka kar ka cika masa burinsa bisa abin da yake nufi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.